Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Taofiq, wanda marubuciya Hafsat A. Garkuwa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda daga haka ya bi wani hanya da za ta sada shi da cikin falonsa. Fes yake kamar mamallakin wajen. Yana ciki sai ƙamshi yake, domin duk kwanan duniya Sweetie sai ta je da kanta ta gyara masa, don ta san halin yaronta da ƙin ƙazanta. Daɗin daɗawa sam bai son aikin 'yan aiki, hakan ya sa dole ta amshi ragamar gyaran part ɗin nasa. Komai na falon fari ne sol. Room ɗinsa ya rufe ya nufa, a hankali ya fara rage kayan jikinsa. Ya saura daga shi sai ɗan gajeren wando, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai a wannan lokaci baiwa da kyawun halittarsa ta ƙara bayyana. Fatarsa ce ta bayyana mai matuƙar laushi da sheƙi tamkar na jariri. Ƙirjinsa nan cike da gashi mai laushi da santsi, ƙirarsa kana kallo ka san jarumin maza ne. Toilet ya faɗa ya haɗa wa kansa ruwa mai ɗumi, da kanshi ya shiga. Ya ɗauki tsawon lokaci kafin ya kammala ya fito ɗaure da towel ɗaya kuma yana goge jikinsa da shi. Gaban mirror ya zauna, cream ya shafa a jikinsa mai ƙamshi. Drawer ya buɗe. Ɓangaren jallabiyoyinsa ya ɗauko ash colour da singlet ya sanya, ya feshe jikinsa da perfumes masu matuƙar sanyi da ƙamshi. Wani sihirtaccen kyau yake fitarwa, wayoyinsa ya ɗiba ya sanya flat ɗin takalmi ya fito. Yana baza ƙamshi, tuni wani ɓacin rai ya gushe daga zuciyar shi. Dan shi tuni ya mance da su Nazmar da ya sanya su tsallen kwaɗo. Sai da ya jiyo kukan da su Samha suke zabgawa a falon. Dan tun da ya ba su umarnin suka fara ba kama hannun yaro, tun suna yi da ƙarfinsu har ƙarfin ya fara ƙarewa, kuma ba halin su tsaya, don ko da wasa suke gigin tsayawa zai gane. Hakan ya sa suka ci gaba. Da fari Nabiha ne ta fara fashewa da kuka, don ba ta saba da azabarsa ba, hasali ma ba ta gama saninsa ba, sai kuma Samha ita ma ta fashe da marayan kuka. Huda ce ta ɗan daure ganin ita ce babba, amma ita ma da azaba ta yi azaba tuni ta fara zabgar kuka. Kuka suke mai matuƙar ban tausayi, Nazmar da Jawad ne suka yi jarumta kasancewarsu maza, amma Jawad tuni idonsa ya yi ja, ba wai don yana jin wahala ba sai don na tausayin Nabiha, don kaf ciki ita yake tausayawa. Tun ƙarfe 9 da wani abu suke abu ɗaya har yanzu da ake neman ƙarfe 12, tuni fuskar Nabiha ya yi ja kasancewar ta fara. Sama ce ta ce, "Wannan shi ne mun gudu ba mu tsira ba, mun gudu a can muna tunanin a can zai sauka, ashe a nan zai sauka. Wallahi ba zan kwana a gidan nan ba. Dare ma a gidan Umma za ta min." Ta kuma fashewa da kuka. A hankali ya iso falon, ko inda suke bai kalla ba. Ya je ya kashe sautin kiɗan da har yanzu yake ta faman aiki. Sannan ya dawo ya zauna a falon, ya buɗe system ɗin shi ya fara tura wa shugaban ƙasa yadda taron ya wakana ta email ɗinsa. Bai jima da zama ba Papa suka fito kamar yadda suka saba cike da ƙaunar juna. Su Samha suka hango sai sharɓar kuka suke, mamaki ne ya kama su. Sweetie ta ce, "Inna lillahi, yau kuma me zan gani haka? Me yake faruwa? Wa ya sa ku wannan aikin mata da ku? Ko dai gamo kuka?" Ba ta ida ƙarasawa ba ta hangi Taofiq a zaune a kan kujera sai danne-dannensa yake. Hankalinsa kwance. Mamaki ne ya cika ta, a haka suka ƙaraso falon. Papa yana dariya ya ce, "Ashe dodon nasu ne ya dawo yau, akwai ciwon jiki kenan." Ya faɗa yana dariya. Da sauri Taofiq ya nufo su Sweetie ya rungume yana faɗin, "I really missing you, my sweetie." Bayansa ta ɗan bubbuga ta ce, "Ni ma haka, my son, shi ne kuma sauka babu sanarwa." Sakinta ya yi ya je ya hugging ɗin Papa ma yana tambayarsa ya taron nasu ya wakana. Alhamdulillah ya ce masa, sannan suka zazzauna. Daga haka bai ƙara cewa cancel ba. Ya ci gaba da aikinsa, Papa kuma ya yi waje. Dan ya san laifi suka yi, shi ya sa bai ma tambaya ba. Dan shi haka yake, in har babba yana yin hukunci to bai cika shiga sabgar ba. Dan ya san akwai abin da suka yi. Ba banza ba. Sweetie ma kicin ta shiga don sama wa yaronta abin da zai ci, don ta san ba zai ci na 'yan aiki ba. Har sai da aka kira sallar azahar sannan ya miƙe ya taka ya isa gabansu. Sai da ya gama ƙare musu kallo Da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Shigar matan ya ƙara ɓata masa rai don duka sanye suke da riga da wando, wanda wandon bai je ƙasa ba. Ya kuma ɗame su. Cikin ɓacin rai ya ce, "Kowa ya tsaya." Kamar dama jira suke, tuni suka tsaya. Kallon Huda ya wacce idonta ke cike da ƙwalla ya ce, "You, come here." A hankali ta tako ta zo gabansa, kallon Nazmar ya ce, "Kai ma zo." "Gani," ya furta yana kallon ƙasa don sam ba sa iya haɗa ido da shi. "Huda, ina so ki yi masa mari masu kyau guda biyar. In har baki masa mai kyau ba, ki tabbatar ni zan miki har da ƙari." Gaba ɗaya ido suka zaro don ba su tsammaci haka ba. Cikin tsawa ya ce, "Oya, ki fara mana." Hannunta ta ware ta yi masa mari guda biyar lafiyayyu don sai da ya rintse ido. Kallonsa ya ce, "Oya, kai ma ka yi wa Samha guda biyar mai kyau." Tuni Samha ta fashe da kuka tun kan a fara guda biyar. Tun kan a fara guda biyar ya mata wanda sai da ta saki fitsari tsabar azaba, ita ma ya sa ta ta yi wa Jawad guda biyar. Ai nan ta zage har da tsallenta ta watsa masa biyar don ta san in har ba ta yi mai kyau ba ta shiga uku. Kallon Jawad ya ce, "Kai ma ka yi wa Nabiha biyar masu kyau." Gaban Jawad ne ya yi wani wawan bugawa. Don ko da wasa aka ce ya mari Nabiha ba zai iya ba. Nabiha kuwa tuni ta raina kanta don ba ta saba wannan horon azabar ba. Narai-narai Jawad ya yi da idonsa kamar zai yi kuka ya ce, "I'm sorry ya Taofiq, wallahi ba zan iya marinta ba." "Don ubanka har ka kai level ɗin da zan saka ka abu ka ƙi, but za ka mare ta ko sai na haɗa ku daga kai har ita na muku?" Zaro ido ya don ya san ko da wasa Nabiha ba za ta iya jurar marin ya Taofiq ba. Don dole ya je kamar zai yi ƙwalla ya mare ta. Wani irin haushin ya Taofiq ɗin ya turnuƙe ta don ita bata ga wani laifi da suka yi ba da zai musu wannan hukunci. Kallon ta ya ce, "Maza ki yi wa Huda masu kyau guda biyar." Cikin sanyin jiki da kuma rashin ƙarfi ta yi mata guda biyar wanda shi a ganinsa kamar kawai shafar fuskarta take don shi bai ga alamar marinta take ba, dole sai ya gwada mata yadda ake mari. Tana idawa ta ji saukar mari a fuskarta hagu da dama har sau 10. Tuni ta shiɗe ta gigice sam ta kasa kuka, sai can wani irin kuka ya turnuƙe ta. Gaba ɗaya ɗakin sun yi matuƙar tausaya mata, tuni Samha da Huda suka saki kukan tausayin kansu da na ‘yar uwarsu. Ganin kukan yana hawa masa kai ne ya sa cikin sauri-sauri ya fara nuna su yana faɗin, "Wannan ya zama na last da zan zo na same ku kuna jin kiɗa da kuma sa kaya irin wannan." Ya faɗa yana nuna su Samha ya ƙara da cewa, "Domin nan ba gidan arna ba ne. In kuma ba ku ji ba, wallahi zan yi mugun saɓa muku don ban son iskanci. Ke kuma," ya faɗa yana nuna Nabiha, "na tabbata yanzu kin fahimci yadda ake mari, sannan kar ko mutum ɗaya ya yi gigin ficewa daga gidan nan." Daga haka ya hanyar ɗakin da ke ƙasa don ɗauro alwala yana faɗin, "Ku wuce ku yi alwala ku zo mu wuce masallaci domin ana shirin shiga." Babu wata duniya da za ki bi. Kar ki damu, insha Allahu komai zai zama tarihi matuƙar za ki ba ni haɗin kai. Da sauri ta kalli inda ta ji magana, Sadiq ne ɗa ga Baffa Jibo, ita sam bata tsammaci maganar zucin da take yi ya fito fili ba. Ƙarasowa ya zauna a gefenta ya ci gaba da taya ta wankin. Murmushi tai tana faɗin, "Yaya Sadiq, da ka bari ai ba girman ka ba ne wankin mata." "Girma kenan? Girman kenan. Ta ya zan bar sister ɗina tana wahala ita kaɗai? Gwara ai na taya ta zai fi ko?" Ya faɗa yana mata wani irin kallo mai wuyar fassarawa. Daɗi ta ji har ranta don tana ganin ta samu ɗan uwa mai share mata hawaye. Murmushi ta sakar masa ta ce, "Na gode sosai yaya Sadiq." Abin da bata sani ba shine Sadiq ƙasurgumin ɗan iska ne, don shi ya yi wa mace dubu ciki ba, don ya yi wa mace dubu ciki ba damuwarsa ba ne. Tun kan mahaifinta ya rasu ya nuna yana son ta, amma sam mahaifinta ya ƙi don duk wani abu da yake maras kyau ya sani. Ba yadda su Baffa Jibo ba su yi ba a kan ya aura masa ita amma ya ƙi. Sai dai duk abin da ake Amatu ba ta san an yi ba. "Haba 'yar ƙanwata, meye kuma na godiya? Mu je mu yi shanya mu wuce ciki in baki wani labari." Tare suka yi shanya cike da zumuɗi, ta samu ɗan tayin hira. Ɗaki ta shiga ta ce bari ta sauya kaya ta fito, bin ta yi da wani shu'umin kallo. Yana lasan leɓɓa. Tana shiga ta yi wanka ta sauya kaya ta buɗe ƙofa za ta fito suka yi kicibis da shi. Har suna jin numfashin juna. Hakan ya sa dole ta yi baya don raba tsakaninsu. Ɗakin ya shiga ya tura ƙofar yana faɗin, "Ai na ji ki shiru ne shine na ce bari dai na zo na duba ko lafiya."
Ya faɗa yana zama a kujerar ɗakin. Lafiya ƙalau Yaya Sadiq. Ta faɗa domin ta ji daɗin kulawar da ya nuna mata, ita ma zama ta yi. Nan ya fara ba ta labarin ban dariya, suka yi ta ƙyalƙyala dariya. A kullum suna tare, hakan ya sa shaƙuwa a tsakaninsu domin baya nan sam ba ta jin daɗin gidan, saboda yana ɗebe mata kewa, sannan ta ɗauke shi matsayin yayanta da suke uwa ɗaya uba ɗaya, don ta dalilinsa yanzu wahalar da take sha a gidan ta ɗan ragu, don yana taka musu birki.
Zaune suke a ɗaki yana ta ba ta labari kamar yadda ya saba. Don yanzu kansa tsaye yake shiga ɗakin duk da sam ba ta son hakan a ranta. A hankali ya fara matso ta har ya zama jikinsu na guga na juna, ɗan zakuɗawa ta yi ta matsa. Ya sake matso ta, mamaki ne ya kama ta ta ce, yaya haka Yaya Sadiq, me kika gani? Kawai daɗin labari ne. Ya faɗa yana kamo hannunta yana shafawa, da sauri ta ƙwace hannunta tana zaro ido cike da mamaki ta ce, gaskiya ba na son haka Yaya Sadiq, wannan ai bai. Bata ida ƙarasawa ba ta ji haɗe bakin su waje guda. Tun lokacin da ta zuba ƙara, Sweetie ta fito a guje, cike da tsoro da fargaba. Turus ta yi ganin yadda Yaya Taofiq yake ta zuba mata mari. Ita kanta sai da tsigar jikinta ya tashi domin ko bata san yadda dukan ɗan nata yake ba, tana jin labari tun yana yaro. Hannunsa yana da matuƙar zafi musamman ma da hagu, don da hagu yake mari, sai da ya nufi ɗakin sannan ta iso. Nabiha tun tana iya kuka har ta koma na zuci, tuni fuskarta ta tashi abinka da ba a saba ba kuma jiki ɗan hutu. Fuskar ta yi raɗau-raɗau na shatin hannunsa, a take wani zazzaɓi ya dirar mata. Sweetie ce ta zo ta kama ta tana faɗin, wai me ta yi masa ne haka? Nan sama cikin kuka ta faɗa mata komai, ranta ne ya ɗan sosu. Ai tunda ta riga ta yi marin bai kamata ya mare ta ba. Sannu Nabiha, ki yi haƙuri ki bar ni da shi, in ya zo sai na saɓa masa, maza ku tashi ku je ku yi sallah kun ji, har an idar. Miƙewa tai tana tangaɗi don sam ba ta ganin gabanta sosai. Huda ce ta kama ta suka shiga ɗakin su. Toilet ta faɗa a daddafe ta yi wanka ta ɗauro alwala, bayan ta yi sallah ne ta kwanta. Tuni zazzaɓin ya sake rufe ta mai matuƙar zafi. Numfashi take fitarwa ciki-ciki. Kankace mai ta fara sambatu, Samha ce ta sanarwa Sweetie. Da hanzari ta shigo ɗakin, tsoro ne ya cika ta ganin abin da ya sa 'yar mutane take kamar za ta mutu. A fili ta ce, na shiga uku, Taofiq zai kashe musu 'ya. Hawa gadon ta yi ta kamo ta da sauri ta ɗage hannunta jin yadda jikinta ya yi matuƙar zafi kamar wuta. Tsoro ne ya ƙara shigarta don ta san dole hakan sai ta faru saboda tunda take ba a taɓa lafiyar jikinta haka ba. Ɗakinta ta haura ta ɗauko mata maganin zazzaɓi da ruwa ta tada ta ta sha, sannan ta koma ta kwantar da tana mata sannu. Ba jimawa bacci ya ɗauke ta domin har da na bacci Sweetie ta haɗo mata. Zuwa jimawa jiki dai ya kuma rikicewa, dole ta sa Baba ya ce maza su tafi asibiti. Suna zuwa aka ba ta gado, ruwa aka sa mata, tuni ta sake bacci. Sweetie ce a ɗaki da Papa da kuma Huda da Samha, Nazmar, Taufik da Jawad duk ba sa nan. Duk ba su san me ke faruwa ba sai da Papa ya sanar da su, ba jimawa sai ga su. Sai ga su Jawad don shi ya fi kowa damuwa, sarkin miskila ya yi, kuma da aka sanar masa shi haushi ta bashi ma. Tsabar takaici, ɗan dukan nan da na mata ne har za ta kwanta a asibiti? Ai ko in dai haka ne na dinga narƙarta kenan in ya so ta zama 'yar hospital. Tunda aka gaya masa abin da yake ta faɗa kenan. Sai bayan isha'i sannan ya iso asibitin, nan ma sai da Papa ya masa da gaske tukunna. Yanzu ɗakin Sweetie ne kawai don duk ta kora su gida don kwana ya kama su. Saboda yanayin jikin nata bai mata da sauƙi ba. Har yanzu bata samu ta farka ba sakamakon maganin da suka sa a cikin ruwa. Na sa bacci yana da ƙarfi. Sanye yake da blue ɗin shadda wacce ta amshi fatarsa, ɗinkin tazarce, sai baza fitinannen ƙamshi yake. Gaishe da Sweetie ya bai ko kalli inda gadonta yake ba bare ya tambayi ya jikin nata. Sweetie ce ta ce, ka ga yadda ka maida musu da ɗiya ko? Kai baka san yadda hannunka yake da zafi ba ne? Ta jero masa tambayoyin cikin faɗa, cikin sanyin muryarsa ya ce, Sweetie, na ga yarinyar ta cika rawar kai ne shi yasa na gwada mata nawa salon. Dan ta san ni ba a min iskanci da tsiwa don na ga haka tattare da ita. Ko ma dai me ka kiyaye taɓa musu lafiyar yarinya. To ya faɗa a taƙaice. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.